Rikicin masarautar Kano na ƙara ƙamari yayin da aka hango fadar Nasarawa ta kafa tutar sarauta. Da sanyin safiyar Alhamis ne aka hango tutocin sarauta da na Najeriya daga fadar Sarkin Kano na 15 da ke Nasarawa. Daily Trust ta wallafa cewa tutar na nuna iko da mulki na sarki a duk inda aka ga an saka shi, kuma sai sarki yana nan ake ɗorawa. Rahotanni sun bayyana cewa tun a yammacin Laraba aka fara aikin sanya tutar, inda aka fara saka falwaya. Da misalin ƙarfe 6 na safiyar Alhamis ne kuma aka ɗora tutar a wani yunkuri na nuna izza, kuma an ɗaga tutocin safiya an soke su da yamma. Duk da gwamnatin jihar Kano bata ce komai kan lamarin ba a hukumance, amma Darakta Janar na gwamna kan yaɗa labarai Sanusi Bature Dawakin Tofa ya tofa albarkacin bakinsa a wani rahoton hoto da ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya nuna cewa ɗaga tuta da sanya ta makabarta bai dace ba. A baya gwamnatin Kano ta buƙaci Aminu Ado Bayero ya fice daga gidan Nasarawa.